Ka faɗa dangane da wasu kiraye-kiraye da wasu 'yan siyasa suke a jihar Kano cewa Kano Central sun yi gwamna shekara 8, Kano ta Arewa su ma sun yi shekara 8, wannan lokaci lokaci ne na 'yan Kano ta Kudu. Kowane kira za ka yi ko ya kake kallon abu ko me za ka faɗa dangane da wannan ƙorafi ko kuma furuci da wancan ɗan siyasa ya yi?
To, assalamu alaikum. To, alhamdulillah, ina kallon abu mafi mahimmanci da ya kamata mu mai da hankali a harkar zaɓe, musamman a harkar jihar Kano. Tunda mu jihar Kano jiha ce wacce gabaki ɗaya mu musulmi ne, baki ɗaya mu Hausawa ne, ko kuma Fulani. Hulɗoɗinmu duk iri ɗaya, mun haɗu a kasuwanci, mun haɗu a bayan addini, mun haɗu a zumunci da sauran auratayya da wuraren zama. Kusan dukkaninmu muna cikin garin Kano ma a zaune. Sautari wasu 'yan siyasar ba ma sa iya zuwa yankin nasu ko local government ɗin tasu, ko misali Kano ta Kudu, sai zaɓe ya zo tukunna su ɗebi makamai da 'yan daba su tafi can wajen mutane, a yi hikima a ce su ne suka ci zaɓe. Abu da mafi mahimmanci a wannan karan shine mu zaɓi ingantattun ko ingantaccen gwamna. Ba wai dole sai ya fito daga Kano ta Kudu ba. Ɗan Kano ta Kudu ne, ɗan Kano ta Arewa ne, ɗan Kano ta Tsakiya ne, ko ma ɗan ina ne. Amma dai mu zaɓe shi, mu kalli ingancinsa, mu kalli mutuncinsa, mu kalli iyawarsa, mu kalli alaƙarsa da al'umma gabaki ɗaya. Kuma dole ne, tunda mu musulmi ne kuma muna neman wata rayuwar bayan wannan rayuwar, mu yi la'akari da siffofi na shugabanni na kirki magabata wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ma'ana, mu zaɓi shugaba wanda yake hafizun ne, alimun ne, ƙawiyun ne, sabirun ne, awwabun, mai mai da al'amuransa ga Allah. Kuma bai kamata mu raba kan mutane maganar Kano ta Kudu, Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya saboda kawai biyan buƙatar mu ba. Mu tuna faɗar Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kira mutane ga baki ɗaya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi attaqakum." To kaga wannan ya nuna a fili cewa zone zone, gari gari, ƙasa ƙasa, yare yare da Allah ya sa mu samu yayi dan mu fahimci juna mu, ba dan mu raba kan mu. Mu musulmi mai girma a wajen Allah wanda yake tsoron sa, wanda an bashi amana zai riƙe. Mu jama'ar Kano ta Kudu mun san waye ɗan Kano ta Kudu wanda in an zaɓe shi zai tsaya ya jajirce ya kare haƙƙin mutane a Kano ta Kudu, ya kare haƙƙi, ya kuma adalci da sauran zone ɗin gaba ɗaya. Kuma maganar gwamna Kwankwaso ya yi, gwamna Shekarau ya yi, gwamna Ganduje ya yi, ko har mu yi musu muhalli muna yi musu gori, ina ga bai kamata ba. Dukkaninmu in ka raba mu a cikin waɗannan guda ukun, zaka ga ta gaba ko ta baya ɗaya, waɗannan mutanen da ba daga zone ɗinmu suke ba su suka mai da wasu mu mutane wanda ba dan su ba da a siyasance ma tarihin wasu ya rufe. Lokacin da muke ƙoƙari in sun tuɓa takalminsu muke ƙoƙarin ɗauka, ko in sun sa riga irin rigar za mu sa, ko kuma in sun sa hula irin hular za mu sa, muna ta kwaikwayon su. Kuma sai yanzu mu zo muna fayewa 'yan uwanmu gori. Don haka mu jama'ar Kano ta Kudu, na yi ma imani mutane ne wayayyu, mutane ne masu fahimta, ba wanda zai yaudare mu. Kuma za mu tsaya tsayin daka a cikin wannan karan, domin wannan 2023, a ƙarshen magana ta, shine shekara ce ta kai da halinka, shekara ce ta kai da halinka wacce za ta tabbatar da cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Kuma shekara ce ta babu laɓa a bayan gwamna, babu laɓa a bayan shugaba Muhammadu Buhari, shikenan a yi ta tafi. In ka tafi ba aiki ba aike, sai dai kawai molanka, sai sanda kake da buƙata ka sake tunkaro mutane. Cikin yardar Ubangiji mutane sun shirya, kuma a Kano ta Kudu akwai ingantattun mutane wanda suna nan sun shirya za su fita su nemi ƙuri'a, ba wai da sunan Kano ta Kudu ba, amma su sai da ingancinsu, su sai da mutuncinsu a wajen zone gabaki ɗaya. Kuma a zone ɗin ma akwai ingantattun mutane. Ba wanda zai raba mana jihar Kano wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa mu dubbannin shekaru saboda kawai biyan buƙatarsa. Ni ina ganin wannan shine saƙona, shine matsayina, shine kuma abin da nake.